Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata. Kashi na 16 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kace min tun zuwan nan da ya so ɗaya da na ce ya je bai kuma komowa ba ko? Dariya yana faɗin, "Haba amini na, kai ma ka san zuwan ma da yi dan maganar ka ce ai. Kaga ranar farin cikin da ne kuwa, Allah zai ƙara girma, amma garin nan ana tsoron Lieutenant General. Baka ga yanda ake kwasa tsakaninsa da marasa jin magana ba." Shi ma yadda dariya ya ce, "Ai ana can ana kwasa da mamansa. Aure fa aka ɗaura masa, sau biyu kaɗai ya je, kuma a zuwan nasa biyun sau ɗaya tak suka haɗu da matar. Cewa yi mahaukaciya ce, sai tana kafe shi da ido kamar mai farfadiya. Kai dai ana na ana fama da rigimarsa." Ire-iren hirar da suke ta yi kenan suna shan dariya. Ga zazzafan kunun fulawa da ya sha uban madara da kayan kamshi yana tiriri a gaban su ana zuzzuba musu. Ga sanyin AC da falon ya ɗauka, kai abin da ya sai hamdala kawai. A can cikin gida kuwa, a falon matan malam, bayan an karɓi kayan amarya, matar malam uwar gida ita ce a tsayen a gaban lamarin, domin a lokacin da malam ya tsaye ya dubi idanuwanta ya nuna mata yin hakan shine farin cikinsa. Ya saka ita kuma miƙewa da dukkan ƙoƙarinta da zuciya ɗaya ta amshi su Shuwar har ma take hidima da su. Ko a yanzu matan da suka zo da akwatunan sun samu tarba ta mutunci har suka cika da mamakin ganin hakan, duba da yanda ɗan uwansu ya faɗa musu cewar ko me suka tarar kar su ce wani abu, kar su nemi wulakantar da yarinyar. Idan har suka ga wani abun takaici a tare da ita, kar su manta da ƴar uwarsu ma yana ɗan uwansu ma yana da kashi a cikin nasa. A haka suka amshe suka nuna masa ba za a yi wani abun da ba daidai ba. Su abin da suka tarar kwata-kwata ba su ga abin wani wulakanci ba. Sai da aka gama zube akwatunan da suka girgiza matan. A falon ne ta fito da waya a kunnenta tana amsa Hamza da ke shaida mata su ma sun taso da jama'ar ɗaurin aure sun nufo gidan malam ɗin. Hakan ya sa ta shigo falon tana murmushi da ya sake fitar da kamanninta sak da mahaifiyarta. Domin idan ba ku manta ba, Nahid ce ke kama da mamansu. Shuwar kuwa ta ɗauko kamanni na mahaifinta, wanda shi har suka rabu da shi ya ƙi jinin ya ji an ambaci sunan ƙasar nan. Mutane da yawa kan ce ai kurciya aka yi masa wadda ta fitar da shi daga ƙasar kwata-kwata, har ma ya ƙi jinin maganar ƙasar, balle mararin dawowar ta cikinta. Idanuwanta ne suka shiga cikin na matar da ta miƙe tsaye a tsorace ta kafe ta da ido. Bakin matar na rawa ta nuna Nahid ta ce, "Wannan wace ce wannan?" Amaryar malam da ta san dama Arina har ma zuciyarta ta gama ɗumewa da farin cikin ganin hakan ya fara bayyana a zuciyar tana ayyana an zo wajen. Dama na san wani sai ya gane wannan karuwa ce za ku haɗa jini da ita saboda ƙanwarta ce. Hakan yasa da gaggawa ta ce, "Wannan ai yaya amarya ce, sunanta Nahid. Gidansu a nan baya yake, shi malam ɗin ai taimaka musu ne yayi, duba da ba tare da iyayen suke zaune ba." Ɗan adam kenan, don ba zan ce malam Bahaushe kenan ba, don kuwa kaf duniya akwai masu ire-iren halayyar nan a kowane yare. Hanyar da za ta bi ta hana farin cikin wani take nema, don kawai tana jin tsoron raɓarta da farin cikin ke iya saka ta zama tamkar mahaukaciya. Dukkan mutanen falon da mamaki suke kallon ta da wannan dogon jawabi haka. Da sauri matan ta sake kallon da yadda ta yi mutuwar tsaye cikin shigarta ta wata rantsatsiyar shadda. An zuba mata aiki da bulun zare. Hakan ya sa shadda ta ƙara fitowa sosai, sai kyalkyali take. Matar ce ta kai dubanta da sauri kan hannun da ya riƙe ta wacce ke zaune a ƙasa, muryar ta ƙasa ta ce, "Gimbiya, ki zauna. Ni ma tun da na ga wucewar da tun ɗazun sai da ne mata irin kallon nan. Amma ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba, ki zauna kin ji." Ina hannunta ta janye tana ƙara kallon da da gabaki ɗaya duniyar take neman yi mata zafi da mugun tsoro da fargabar kar a kuma fasa auren ƙanwarta. Daidai Fauziya ta fito da Shuwar tana riƙe da hannunta, ita kuma tana sanye da doguwar farar riga mai laushi, sai hijabinta fari dogo sosai har ƙasa, wanda ta sha wankan ruwan turare da na wuta. Ya kasance shigowarsu ya sake hargitsi.
Wajen ya sake hargitsewa da ƙamshi, sai daddaɗin ƙamshinta ya sake ɗaukan wajen. A lokacin ne kuma matar ta sake zuba mata ido, ita ma tana kallon ta. Kanta ne ta ji ya fara juya, har ma ta fara tunanin ko ta haukace ne da 'yan matan nan biyu da ke kama da 'yar uwarsu da ta ɓace musu ɓat. Ɗayar kuma wannan ɗin kuma bata yi kama da hoton sarkin garin nan murgaye ba, har farar fatar ta. Hoton da ke kafa a falon Abba, wanda bayan ya rasu aka ɗora ƙaninsa da suke uba guda, domin ɗansa na cikinsa an wayi gari ba shi ba labarinsa. Hajiya, duba ki gani, ko dai yau na tashi a haukace ne, ko kuma gajiya ce ta sa nake gane ganen nan. Hajiyar ta juya wajen na ta ja su Fauziya jikinta na rawa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga Shuwar, abin da na so fahimta, anya zuwan nan namu na alkhairi ne kuwa? Alkhairi ne zai tabbata? Kin ga matar can ta malam ce take son ta kwatanta kamar zaman kanmu muke yi. Kin ga matar can da suka kawo kayan ta kafe mu da ido, har ana son zaunar da ita amma ta ki zama, mun shiga uku." Hankalin Shuwar ne ya kololuwar tashi, ta juya za ta kalli matar, daidai matar ta fice da mugun sauri. Hakan yasa ta ɗaura hannayenta bibbiyu a saman kanta tana faɗin, "Idan aka fasa auren nan shikenan, shikenan anti, idan aka fasa wallahi ina iya rasa raina. Wayyo Allah na, na tafi wajen Abu na faɗa masa ya rufa min asiri ya ɗaura. Ina son Hamza, wallahi ina son sa, idan ba a aura min Hamza ba ina iya mutuwa." Da mugun sauri ta juya, ita ma har ba ta ganin gabanta, hakan yasa suka mara mata baya. Suna son tsaye da ita amma ta kasa sauraron su. Ta nufi falon da ta san a can Abban yake. Tunda matar nan ta shigo, kan ta je ƙasa jikinta na da rawa ta sake maimaitawa yayansu wanda shine babba a ɗakin su gabaki ɗaya. Ta ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, wallahi kamannin sun ɓaci. Yarinyar tamkar an tsaga kara da tinana, sai dai kuma kamannin yar uwarta ta ne suka saka ni a ruɗu. Kamannin murgayi sarkin garin nan da nata har farin, bayan kar duniya mun san ya ɗaya ya mallaka har ya koma ga ubangijinsa. Yarinyar ma ta yi kankanta a ce yarsa ce gaskiya idan aka auna mutuwarsa da yanzu." A guje ta sake warce hannunta ta faɗo ɗakin tana neman fuska abanta da ke zaune. Hankalinsa a tashe yana son jin ƙarshen maganar nan. Da sauri ta karasa gabansa ta duka tana haɗa hannayenta ta fashe da wani kukan da ya saka kowa juyowa. Ciki har da Chief of Army da iyayen Hamza. Daidai ne ta karaso ita ɗin ma tana kukan ta tsuguna a gabansa, ita ma ta haɗe hannayen nata. Haka ma Fauziya ta shigo hankalinta a tashe. A gigice take son yin magana amma ta kasa, hakan ne yasa na yi ta ɗan yi ƙarfin halin tana so ta yi magana. Tana faɗin, su ma sun ce sun fasa aurenta ko Muhammad, su ɗin ma ba za su aure ta ba ko? Shikenan haka za mu kare a rayuwarmu don ba mu da iyaye, menene laifinmu? Na Allah ku rufa mana asiri kar a fasa, domin ko ni idan aka fasa auren nan da Hamza na shiga uku. Dan Allah ku dubi maraicin mu ku bari a yi auren nan. Idan har dan magana amaryan malam ce, kar ku ɗora hakan akan Shushu. Mu ne ba ma jin magana, amma Shushu babu abin da ta sani. Burinta ta yi aure, burinta ta je ta bauta a aure, burinta ta samu kanta a ɗakin mijinta. Ku yi haƙuri a yau a ɗaura auren nan. Ko a nan ne a ɗaura kawai, ba sai sun zo ba. Ta ƙarasa da fashewa da kuka. Daidai baban Hamza ya miƙe yana ƙara kallon su, muryarsa har rawa take wajen furta "Tinana." Duk na ta da ihun kukanta jin ambaci sunan mahaifiyarta, wadda ba za ta taɓa manta wani lokaci ta taɓa ganin takardar mahaifiyarsu da sunanta na usuli banda Buzuwa da ake kiranta da shi. A rikice ta jiyo tana kallon sa, shi ma kuma ita ɗin yake kallo. Hannunsa still yana rawa yana ƙara faɗin "Tinana." Zabura ta yi ta miƙe daga tsugunan da take yi a gaban malam. Ta tafi da sauri har ɗan kwalinta yana tujewa yana faɗuwa. Muryar ta ce ita ma tana rawa ta ce, "Mamanmu ce Tunana, ba ni ba ce." A bayyana abin ya karaso da sauri yana riƙe hannunta yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mamanku ke da wa, ina take? Ina Tunana take?" Hawwa'u, kin ga ita ce wannan ɗin, jinin mu ce. Yarinya, ina Tunana take? Ke da waye kika ce mamanku ce? Sai kuma ya shiru da gaggawa juya wajen baban Hamza da su ma gabaki da hankalin su ke kan Shuwar ɗin. Balle ma Chief of Army da yake kallon yarinyar da tausayawa. Yana zuwa ya ce, "Alhaji, kaga wannan ai jinin Hamza ce.
'Yar mamansa ce, ko ba haka kike nufi ba ne yarinya? Dan Allah ki fahimtar da mu kamannin nan naki da ƙanwar mu. Ganin da a rikice suke ya saka Janar faɗin, "Bismillah Alhaji, ka zauna. Ka ga yarinya duk ta rikice, kana ganin ƙanwarta ita ma duk ta shiga a halin ruɗu. Ku zauna mu yi magana a tsanake dan Allah." Daidai nan kira ya shigo a wayar Janar, hakan ya saka shi ɗaga yana mai amsa. A nutse ya furta, "Masha Allah, ka sa abokinka ya kula da baki, ka shigo a nuna maka falon da malam ya sauƙi baki, muna ciki. Ai da ɗan sauran lokacin ɗaurin auren bai cika ba, ba za a tsayar da mutane ba, ka shigo." Daga haka ya katse yana fuskantar mutanen da ke ɗakin, shi ma ya kasa yin magana. Malam da Shuwar ta yi kasake da hannunsa ne ya samu a hankali ya janye yana sauke ajiyar zuciya, na sai ya furta, "Alhamdulillah, insha Allah dukkan abin da Allah ya yi yau na alkhairi ne. Domin zaɓinsa muke nema, shi muka faɗa ko da na tsayin sati 8 ne kaɗai muka ɗauka muna faɗa masa, za mu iya cewa alhamdulillah. Sannan mu yi hasashen cewar ya ji mu ya kuma amsa roƙonmu. Na yadda Shuwar, shin za ku iya saka natsuwa a firgicin da ke tare da ku, ku ba mu labarin abin da ya faru da iyayenku har kuka samu kanku a ƙasar nan? Nahid ce ta haɗe hannayenta a wajen ƙirjinta tana girgiza kanta. Ta ce, "Wace irin nutsuwa? Wallahi ba ni da halin samun nutsuwa, kawai a bar magana, idan aka ɗaura auren sai a yi mana." Sallama Hamza ya katse furucin su, dukkan suka bi shi da kallo. Fauziya ta mai da kanta tana hana kanta fashewa da kuka ita ma. Shuwar ce ta bi shi da kallo har ya karasa wajen iyayensa bayan ya nuna ruɗanin ganin ɗakin a haka. Ya duka kasa yana gaishe, sannan ya juyo wajen 'yan matar har kan Shuwar da ta kura masa ido kafin ta karasa zama. Gabaki ɗayanta tana sauke ajiyar zuciya haɗi da faɗin, "Ka ga mun ma'anan. Kamar maka ma suke yi na yi riga kamar kunan fa." Da ƙarfi na yi ta ce, "A gidan uban wa ba kamar da muke yi da kowa. Ke tashi mu tafi." Shuwar ce ta girgiza kanta a sanye ta ce, "Babu inda za mu je, ko mun je ma sai mun dawo. Na yi ko mun guje wa abin da nake hasashe, za mu dawo da ƙafafuwanmu ne." Ta juya tana fuskantar Hamza da ya zauna a ƙasa yana kallon ta irin yadda take magana a nitse, sai ya ji gabansa na faɗuwa. Wannan sangartacciyar mai ihu idan abu ya ɗaga mata hankali yake son gani. Ganin ta yayi a sanyi yanzu. Sai da ya tsinci fargaba tare da motsinsa. A hankali ta ce, "Sunana Itisa Kabir. Eh Kabir Mahadi, sunan antina Nahid Kabir. An haife mu a ƙasar Riyadh ne, ni a watan Januwari a shekara ta 1998, antina kuwa a watan Disamba ne shekarar 1989. Mutanen da muka sani a rayuwarmu waɗanda suke rayuwa da mu kwanciya da tashi su ne mahaifiyarmu wacce ake kira da Buzuwa, sai mahaifinmu Kabir wanda suke masa inkaya da Abdallah. Muna nema ba dare ba rana kamar yadda duk wanda ya je ƙasar da niyyar nema yake yi. Iyayenmu a tsaye suke a kanmu, ba ma zama ba mu ci ba, ba sa barin mu zuwa wajen da za mu tarar da hatsari. Haka kuma suna taka tsantsan da tarbiyyar mu, shi yasa muke da tarbiyya akan sauran sosai. Mun yi sauka tun da ƙananan shekarunmu, sannan mun yi hadda a kawunan mu ta Alkur'ani tun ba mu kai ko ina ba, domin mun tashi da yaran a bakin mu. Hakan yasa karantawa da fassarawa ba ma ba mu wahala. Mamanmu tana da hira sosai da fara'a. A kanmu za ta iya ɓata da kowa. Idan mutunci kake so da mahaifiyarmu, kar ka wulaƙanta mu. Idan ka wulaƙanta mu za ku iya saɓawa da ita. Mahaifinmu kuwa san ba shi da hayaniya, ya kasance mai yawan shiru-shiru. Gashi ba sa so a yi musu maganar ƙasar da suka fito, su dukkaninsu. Ba mu san dalili ba. Ko mu muka musu tambayar wai mu ma asalin mu 'yan Saudiya ne, sai su ce ba su sani ba, kuma kar mu kuma tambayar su. Suna da babban mukami a wajen da suke sana'a, suna da ƙarfi sosai domin ana shayin su ana kuma girmama su. Ba za mu taɓa manta shekarar da muka wayi gari babu labarin su ba, ko sallama ba mu yi da su ba, domin sun saba yin irin tafiyar sallar nan tare. Maƙociyarmu ke faɗa mana cewar shiru ne ya ratsa ta, ta sunkuyar da kanta tana shashshekar kuka. Hakan yasa na yi riƙe hannunta da yake rawa ta buɗe bakinta ta ce, "Maƙociyarmu ce ke faɗa mana cewa sun rasu a wajen Arfa." Daga wannan ranar maƙociyar tamu ta bayyana mana waɗanda ke bin su bashi. Duk irin tarin dukiyar da suka tara sai da ya zamto an biya su bashi. Hakan yasa dole muka faɗa aiki domin ƙarasa biyan bashin da ake bin iyayenmu. Domin mun san cewa ko sisin kwabo na hana kwanciyar kabari, sannan dole mu nema ko don mu sa a bakinmu.
Bakin shi na rawa ya ce, "Sun kun ga gawawwakin su ne?" A hankali shi wata girgiza kanta tana faɗin, "Mun je mun sake zuwa, mun faɗa wa mutane sun taya mu nema. Ba mu ga gawawwakin su ba har aka yi sutura mamata ranar Juma'a. A lokacin kuma aka hana mu shiga don ƙarancin shekarunmu aka kore mu. Daga baya mun je kaburburan mu ta bin sunaye, amma saboda girman wajen ba mu iya ganowa ba har aka kamo mu muka dawo ƙasar. Ba mu samu muka gama zagayen makabartar ba. Sai daga nan muka yi sai dai makwabciyarmu ta ce mu yi haƙuri kawai mu bi su da addu'a, sun riga da sun rasu. Babu yadda muka yi, haka muka yi haƙuri aka gama aikin haji aka koma. Daga nan aka dawo da kame. Muka take rashin sa'a, wata fita da muka yi za mu je gidan da muke goge-goge aka kama mu aka kawo mu ƙasar nan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. In ce taku kamar kullum Mamma Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.